Assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani ne akan haruffa da kuma adadinsu. Shine darasinmu na farko. A harafi na farko shine alifun, yana ɗauke da lamba 1. Sannan kuma alhanza, za ku ga wani ɗan ƙaramin alhanza da rubutu ja, shi ma yana ɗauke da 1. Sai kuma ba'un lamba 2 ne ya ɗauka. Sai jimun, harafin jimun lamba 3, dalun lamba 4, a ha'un lamba 5. To shi kuma za ku ga shi ma guda biyu ne, akwai ɗan ƙarami ja. To shi haƙuri da ha babba dukkansu 5 suke ɗauka, ina fatan an fahimce ni. Sai wawun 6, sai za'un 7, sai ha'un 8, sai kuma ta'un 9, sai ya'un 10. Sai to a nan kuma abin da nake son ku fahimta cewa shi a ƙa'idan hisabi ba ruwansa da 10, 11, 12, 13, kawai daga 10 za ka tafi 20, 30, 40. Haka nan in ka zo 100 ma ba ka ce 110, 120 ba, kawai za ka tafi daga 100, 200, 300 har zuwa 1000. Dama 1000 shine ƙarshe. To mu ci gaba daga ya'un 10, sai ka'un ɗin nan 20, sai lamun 30, sai mimun 40, sai nunun 50, sai sinun 60, sai ainun 70, fa'un 80, sadun 90, ƙafun 100, sai ra'un 200, shinun 300, ta'un 400, sa'un 500, sai kha'un 600, sai zal 700, dadun 800, za'un 900, sai ghainun 1000. Wannan ya'un mai alhanza a sama shi ma ɗaya ne. Ina fatan za ku iya bambance shi, ba kamar irin wancan ya'un na farko wanda aka sa 10 ba. Don ya'un na 10 za a ga ɗigo biyu a ƙasa, wannan kuma ya'un ɗin za a ga alhamza ne a samansa. To saboda haka shi ɗaya ne. Ina fatan an fahimce ni. To magana kuma na gaba shine ya kamata a dinga kiyaye haruffa na Larabci saboda a wasu suna kamanni wajen furuci, kamar misali kamar sinun, misali kamar sinun da kuma sadun da kuma sa'un. To waɗannan yana da kyau mutane su kiyaye shi, a su ringa bambantawa don adadinsu daban ne. Don haka to dole ya kamata mutane su ringa bambanta shi. Abu na gaba kuma shine kamar alifun da kuma ainun, su ma suna kusan zuwa ɗaya a wajen furuci. To kamar Adamu da Umar ko Usman ko Adamu, kun ga ai suna da bambanci. To ya kamata a dinga kiyaye waɗannan haruffofin. Sai kuma kha'un na wannan, sannan da ka'un na kaulasa, shi ma ya kamata a dinga kiyayewa, don a nan ana yawan samun kuskure. Don waɗannan su ne manya-manyan kurakuran da ake samu. Kaga mutum ya yi hukunci kuma a cikin kuskure, kuma ya tafi da hukuncin nasa akan kuskure, kuma sai ya ringa ganin saɓanin abun da ya tarar, sai ga hukuncin nasa baya kamawa daidai, ya ringa ganin abun da ya faɗa daban, abun da zai gani daban. Ina fatan kuna fahimta. To wannan shine darasinmu na yau, insha Allahu. Gobe kuma za mu kawo matsalolin haruffa da kuma saboda akwai haruffa guda 6 waɗanda adadinsu ya saɓa, amma wannan da kuka gani shine sahihi kuma shahararre wanda aka fi amfani da shi a koda yaushe. Amma za mu kawo muku saboda ku yi ido biyu, yauwa, don ka san wannan ka san wancan yana da kyau. Kar kai ɗayan can ka sani, wancan ma ɗayan can ya sani, ku dinga ta musanya a tsakaninku, wancan ya ga baka iya ba, kai ma ka ga wancan bai iya ba.
Sannan kuma da matsalolinsu, a yanda ake bambance su da masu kamanni a wajen lamba, da kuma ƙa'idodin haruffan Larabcin ɗin, don akwai ƙa'idodi da yawa. To, kar in cika ku da surutu, wannan shine darasinmu na farko. To, sai a haddace su, sannan a dinga kiyaye waɗannan, da fatan za a kiyaye. Idan baka fahimta ba, sai ka yi tambaya.